Raba takin zamani kyauta da sauran kayayyakin noma ga dubban manoma a faɗin jihar Zamfara na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na farfaɗo da ɓangaren noma, ƙara yawan samar da abinci da kuma inganta rayuwar manoma. Yayin ƙaddamar da rabon kayayyakin, Gwamna Dauda Lawal ya sake jaddada ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da ƙarfafa gwiwar manoma ta hanyar zuba jari a wannan fanni. Gwamnan ya ce rabon zai shafi dukkanin mazaɓu 147 da ke ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara, inda ya gargaɗi kwamitin rabo da su gudanar da aikin cikin gaskiya da adalci, yana mai cewa duk wanda aka samu da karkatar da kayayyakin ko kuma sayar da su ko amfani da su ba bisa ƙa'ida ba zai fuskanci hukuncin doka.
Wannan taki da aka baku kyauta ce aka baku, babu ko kobo da duk wasu kaya da ke wannan wuri da za a raba. Kuma mun riga mun sa kwamiti tun daga kwamishina na harkar noma da chairman ɗinmu na local government da duk wani security tun daga DSS, police, civil defense da makamantansu, da kuma sarakunanmu da ke wannan wuri, su tabbatar da cewa wa'annan kayayyaki an kai su inda ya kamata.
Tun a farko, kwamishinan ma'aikatar noma ta jihar Zamfara, Haruna Ya'u Gamji, ya ce shirin ya nuna cikakken ƙudurin gwamnatin jihar na ƙarfafa noma, bunƙasa noman zamani da tabbatar da wadatar abinci a faɗin jihar. Wasu daga cikin waɗanda dai suka amfana da tallafin sun yaba wa gwamnatin jihar kan wannan tallafi, suna mai bayyana shi a matsayin abin da ya zo kan lokaci, tare da alkawarin amfani da kayayyakin yadda ya kamata domin ƙara yawan samar da abinci.
Insha Allah na ji daɗi sosai wallahi. Alhamdulillah. Allah shi saka mu gwamna da alkhairi.
Allah ya saka mai da alheri.
Ana sa ran dai rabon waɗannan kayayyakin noma zai taimaka wajen bunƙasa noma, ƙara yabanya da kuma rage wa manoma nauyin gudanar da ayyukan noma na damina na shekara ta 2026. Bello Sani Maradun, labarun NTA.